Barka da zuwa tashar tsakar gida. Tashin hankali, Yarbawa sun ƙona gidan sarkin Fulani, sun kashe mata da ɗansa da nufin korar Fulani daga jihar Oyo. Wani al'amari da ke faruwa a kudancin ƙasar nan, musamman yankin Yarbawa, shine batun kisa da cin zarafin al'ummar Fulani mazauna yankunan, wanda ya daɗe yana faruwa, amma alamu yana nuna yanzu abin ya daɗa ƙamari. Tun a satin da ya gabata dai wani ɗan sa kai mai suna Sunday Igboho ya ba da wa'adin sati ɗaya ga duk Fulani da ke yankin Igangan ta jihar ta Oyo da su fice su bar yankin, wanda ya tara tsagerin matasan Yarbawa ya furucin nasa a bainar jama'a. Sai dai bayan yin furucin nasa, gwamnan jihar ya ja kunnensa kan wannan ƙudiri. Ko da cikar wa'adin ba da ɓata lokaci ba, Sunday ya jagoranci dandazon matasan suka farwa gidan sarkin Fulanin jihar Oyon, inda suka ƙona motoci 11, suka ƙona gidansa, suka kashe matarsa da ɗansa. Wanda shi kuma sarkin Fulanin ya sha da kyar, kamar yadda Sahara Reporters suka bayyana. Sarkin Fulani yanzu haka yana jihar Ogun, inda ya laɓe don tsira da ransa.
Ìgàngán. Gàngán ni bàbá wa ṣe Sunday Igboho adé, wọ́n ti wà ní ìlú Gàngán. Gbogbo yẹn pátá dẹ̀ ni bàbá ti ń lé kúrò nínú igbó. Ẹ máa wo ìlú Ìgàngán la wà yìí. Bàbá wa sọ pé náà ní action ti bẹ̀rẹ̀ nìyẹn ní ìlú Gàngán. Bàbá ti lé ti Fúlàní o, wọ́n ti lé gbogbo wọn, wọ́n ti lé lọ. Ìlú Gàngán ló ṣì la wà yìí báyìí. Gẹ́gẹ́ tí bàbá ṣe kúrò lọ́dọ̀ kábíyèsí tó dẹ̀ lọ́wọ́ kábíyèsí, gbogbo àwọn Fúlàní, àwọn boys ti lé kúrò nílùú Ìgàngán báyìí.
Wannan al'amari ya tada hankali matuƙa, sai dai hakan ya samu goyon baya daga wasu manyan Yarbawa, irin tsohon ministan aviation Femi Fani Kayode da kuma hadimin tsohon shugaban ƙasa Reno Omokri, duk sun wallafa bayanai a shafukansu da ke nuna goyon baya ga wannan hari. Sai dai a halin yanzu ana zaman ɗarɗar a arewa, inda ake zargin harin ramuwa kan Yarbawa mazauna yankunan arewacin ƙasar nan, yayin da IG ya ba da umarnin kama Sunday Igboho da masu hannu kan wannan aika-aikar. Tuni dai an tura da 'yan sanda da sojoji yankin Igangan inda abin ya faru, inda shi kuma Sunday ya ce ya ga shegen da ya isa ya zo har gidansa ya kama sa. Wannan al'amari wasu na gani wani yunkuri ne da masu sarrafa Najeriya ta kowace hanya suka daɗe suna nema suka shirya shi, wanda tun a lokacin zanga-zangar 'yan tasa suka fara bayyana ƙudurinsu ta hanyar farwa Hausawa mazauna yankunansu, wanda bai yi nasara ba. A kwanakin baya wata ƙungiya ta 'yan sa kai mai suna Amotekun suka kai wani hari matsugunin Fulani na jihar, inda suka kashe wani Bafulatani da 'ya'yansa biyu, wanda hakan ma ya so ya tada ƙura, amma Allah ya yayyafa wa abin ruwan sanyi. Muna kira ga shugabanni da su ɗauki matakin da ya dace don dawo da zaman lafiya a ƙasa. In ba haka ba, wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. A ce an je gidan sarkin Fulani an ƙona masa gida, an ƙona masa motoci akan laifin da ake zargin wasu a cikin daji sun yi. Wanda shi wakili ne mai fafutukar samar da daidaito da zaman lafiya wanda yake zaune a cikin gari. Allah ya kyauta.